Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Honorable, zan so kai mana sharhi akan asalin kafuwar wannan tafiya mai suna Wake da Shinkafa.
Ita wannan ƙungiyar Wake da Shinkafa a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, dalilin kafa ta shine mu matasa ne muka zauna muka ga ya kamata mu kawo tsarin canji na zaɓen shugabanni. Canji shine ya kamata a ce duk mutane su bar tsayawa suna cewa a'a, a bi jam'iyya guda sak. Mu muka ga bai kamata a matsayinmu na matasa ba, matsayinmu na masu ilimi, na matsayinmu na masu hankali, a ce a'a, yanzu tsari kullum muna a matsayinmu na matasa tun daga 99 zuwa yanzu kullum muna nan 'yan jam'iyyar ANPP har ta zama APC, ana cewa a tahi sak. Sai mu ga wannan tsari bai yi ba, because wannan tsari na tahiya sak ya cutar da al'umma da yawa, ya cutar da mu matasa, because matasa ma suna son su kai wani bagire, amma wannan tsari na tahiya sak ya hana matasa, sun durƙushe suna na wuri guda, babu wanda ke iya kaiwa wuri. Shi yasa mu kirkiro da wannan tsari na cewa to yanzu kam mu matasa muna son mu canza wannan tsari, ko mu nuna ma shugabanni cewa to ya kamata fa a dawo tsarin cewa a bi cancanta, a ɗauko wane ne ya cancanta, wane ne ya kamata a ba gurbi domin ya zama ɗan takara. Shi yasa muka zo da wannan tsari, mu ce to mu kam mun baranta kanmu da wannan tahiya na APC sak, za ka Wake da Shinkafa za mu.
To shi wannan na alamta cewa kuma APC?
A'a, mu ɗan jam'iyyar APC ne, kuma har gobe da jibi muna nan cikin jam'iyyar APC.
To amma mai sauran hira ga zai mamaki, kana APC kuma ka ce ka a zaɓi wani APC.
Kwarai da Ba wai mun ce gara zaɓi wani ba.
To wannan bai zama double face ga A'a, ai in ka tsaya mana, in ka ce a fito da tsarin cancanta kuma kuna kalubalantar tsarin SAC, to dole akwai wanda kila cikin tsarin wanda aka tsaida ku kuna ganin kuna da jayayya ga cancanta shi.
Kwarai da gaske.
Kuma ƙarshen ta APC ya kai.
Kwarai.
So idan kuka ce abin cancanta, kuna gaya ma mutane suna ya ɗauko ɗan wata jam'iyya su bar ɗan jam'iyyar ku. To kuma wannan bai zama double face ba ga tsari na mutunta jam'iyyar da haka?
Kwarai da gaske. Ba wai mu abin da muka yi da shi shine mun yarda da cewa mun tsaya mun natsu, muna tunanin cewa ya kamata a ce ita wannan jam'iyya ta mu ta tsaya ta yanka kallon shugabannin da ya kamata a ce an tsaida mun zaɓe su. Dan kuma mu muna kallon cewa har gobe akwai waɗanda jam'iyyar mu ta tsaida ta APC cewa ba su cancanta ba.
Amma dai ka san Akwai tsari na primary election.
Akwai wasu 'yan jam'iyya.
Ko ba taɓa hana ma kowa ya hito.
Kwarai da gaske. A'a.
Amma sai na zuwa ɗauki kujerar ku ta Gusau Tsafe. Na san ai lokacin da ake da mutum ya kai biyar waɗanda suke da ƙuduri. Abu Dokta ni na san ya sai fom. Aliyu Abubakar Tsafe ya sai fom. Ko ba wanda ya hana shi. Idan ka tsallako nan Gusau, Sanusi Rikiji ya sai fom. A ina ji wane ne kusan su biyar. Amma dai su suka san matsayar da sun ka cimma aka kai ga tsaye da mutum guda. Daɗa matsayin nan ta an jeho ƙuri'a ce ya ci primaries ko consensus an kai. So tun da jam'iyya bata hana tsaye da wani ba, ina ganin ya kamata a ce kun bijiro da tsarin wake da shinkawa a level na primaries, in dai kuna da loyalty ga jam'iyya misali, saboda babu ɗan jam'iyyar da ka son jam'iyya da hasara. So tun da akwai hurumin ku tsaye da wanda ya cancanta, to ina ganin babu inda ya kamata a ce kun bullo da tsarin wake da shinkawa irin a level na primary, ku hidda wanda bai cancanta ba, ku tsaye da wanda zai cancanta don ɗaya jam'iyyar ku ta samu nasara.
So alhamdulillah, dakta, kamar da kai wannan tambaya shine kowa mu al'ummar jihar Zamfara mun sani cewa tsarin da ya zo da shi mutane da yawa sun sai fom, amma sai tsarin ya bambanta a jihar Zamfara shine tsarin su
To me Me To kun kalubalanci sulhu in ba daidai ba ne?
da shugabanni suka yi. A mu ba mu ga inda shi ba. A mu ba mu kalubalanci sulhu ba.
To.
Amma dai muna kallon cewa a ko da aka zo da tsarin cewa shugabanni sun yi sulhu. To don haka duk yadda kake dan jam'iyya, kana kallon dan jam'iyya, wannan tsarin wa ya zo da wasu tilasti ne gare su, ba wai don suna Kwarai da gaske.
Ana tilas ga siyasa. In baka misali, 2015 Zannan Bungudu, duk jayayyar da aka yi har ga mahaifiyar shi an je ya jaya takara ya bari, ya ƙi bari, kuma ya shiga firamare cikin jam'iyyar ANPP kuma ya ci kujera ta yi, kuma ba shi wa'annan shugabanni na jam'iyya kaso ba, amma aka dage ko mutane suka jaye wanda suka ganin bai cancanta ba suka ba Zanna tiket. Me yasa kun ga kalubalantar sulhu?
Abin da Abin da yasa in kana wannan magana wancan lokaci.
A matakin firamare. A duk siyasa guda ce a lokacin.
Wancan lokaci Duk siyasa guda ce, amma dai an ba al'umma wage wanda cewa dan takara ya to, Zanna ya to, wani ya to, kuma an kai ƙarshe firamare baya. Amma shi wannan tsari da ya zo na wannan lokaci, lokaci ne takaitacce ya zo wanda cikin sati guda Aka yi sulhu.
An kai me? A'a, tambaya.
Abin da sa ka ji ina tattaunawa muke yi domin mutane su fahimta. Idan aka ce an hidda fom na sayawa, ban tunanin akwai wanda je sayan fom daga takarar State Assembly zuwa gwamna a APC a iya sanin ka da nau wanda an ka ce ba a sayan ma. So idan kana da damar ka yi jayayya ba ka yi ba, so kana ganin daidai ne yanzu ka dawo a wagga gaba da jam'iyyar ka ƙasar nasara, kai kuma ka ce akwai wanda bai cancanta ba a cikinta, bayan akwai hurumin ka yi disqualifying wanda bai cancanta ba, kuma a matakin da ya kamata kai ba kai ba?
So akwai ba bambancin da akwai shine wannan tsarin da muke da shi na jihar Zamfara, kowa ya san Zamfara tsari ne da muke kan delegate, delegate ke zaɓe. Dan kuma delegate ɗin nan kowa ya sani ga tsarin da ya taho ɓangare ne guda uku ko biyu zan ce, uku zuwa uku, ɓangaren mai girma tsohon gwamna da ɓangaren gwamna da ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa. To ko mutanen nan su ne suka haɗu, kuma aka ce waɗannan 'yan shugabannin jam'iyya su ne za su tsaya su zaɓi mutum guda. Sannan kuma kowa ya sani ko kama wannan tsari biyayya ko baka yi mashi biyayya ba, wallahi ba za ka samu nasara ba. Ni ina ɗan takara.
Me yasa ka ce haka?
Ko a tsarin da To wace jayayya za ka yi?
Ka gwada jayayya. Jawabin tambayaki ta ukun nan tana da alaƙa da wannan, sannan ita.
Honorable, me ya bambanta tsarin tafiyar ku da taka da 'yan Doto?
Eh, abin da ya bambance tsarin tafiyar mu da ta Kanal Ɗan Doto, mu tsarin wakin da wakin shinkafa da ke gare mu a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe shine tsari wanda duk sati program muke yi. Muna tara al'umma, kuma muna da tsare-tsare wanda mun yi shi tun daga matakin ƙaramar hukuma, muka yi shi zuwa ward, zuwa rumfa.
To amma kana ɗan Doto na kira da shi a shugaban wake da
Wannan ba mun yi musu ba. Amma Kanar Ɗan Doto, mu tsarin mu da shi shine shi yanzu Kanar Ɗan Doto ya hito ya bayyana ma duniya cewa a zaɓi a matakin Central Zone a zaɓe ya kira. Mu kuma ba shi ne tsarin mu ba.
Bari za mu zo ga wannan. Kada yanzu dai akwai bambanci tsakanin tsarin ku da kana da Ina gaskiyar zargin da Bala Gago ya ɗakin nan cewa Aliyu Abubakar Tsahi, tsohon shugaban ƙaramar hukuma kuma kwamishinan lafiya, shi ya goyi ko kuma shi ke ɗaukar nauyin haddasa wannan tsarin naku da kai Shehu Aliyu kake jagoranta?
Akwai bambanci. Wannan magana ba ma tun kafin shi Gago ya zo ya wannan bayani, duk ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da jihar Zamfara kowa abin da yake magana kenan.
Ana zargin shi kwamishina.
Saboda Zargin da ake yi, saboda ni nan da a shugaban ƙungiyar wake shinkafa, ni yaron Honorable Aliyu Abubakar MC ne, kuma tare muke da shi 100%. So kuma wallahi dakta, nake ma wannan bayani, ni na zauna cikin dare na rubuta ƙungiyar wake da shinkafa ita za mu yi a wannan aka zaɓi mai zuwa. Sai mutane na ga suna ta biyuwa da tun yi comment na 10 har ya kai 200. Sai ni ce to wannan abu zai tasiri. Ni ko sai na ci gaba da wannan ya kira ni ta waya, wannan ciyaman, wannan tsari ya kaɗa ko muna cikin shi. To sai mu ga ya kamata a ce ita wannan ƙungiya mun shi. Wallahi yadda mutane suka ganta ga duniya, haka Honorable Aliyu Abubakar MC ya ganta. To kuma in ma ka ce ita ƙungiyar wake da shinkafa Honorable Aliyu Abubakar MC ke sponsor ɗinta.
A ba ni ce ba fa.
A in ma mutane mai magana cewa Honorable Aliyu Abubakar MC ke sponsor ɗinta, mataimaki na wanda an mataimakin shugaban ƙungiyar wake da shinkafa ba yaron Honorable Aliyu Abubakar MC ba, yaron Koguna ne. Sakataren ƙungiyar wake da shinkafa ba yaron Aliyu Abubakar MC ba ne ba, yaron ciyaman, tsohon ciyaman party ne, Kabiru Mande. Ciya lady wadda muke da ita ta ƙungiyar wake da shinkafa wadda ke aiki kullum, tun da nake siyasa gidan Honorable Aliyu Abubakar MC ban taɓa ganin ta ba. Kuma wallahi tallahi nake gaya wani magana, Honorable Aliyu Abubakar MC bai taɓa ba mu naira ba kan ta yadda.
To amma Bala Gago nan in ka ji kalamai ne ce yau in ya so ku batta za ku batta.
A'a.
Kana inkarin wannan?
Kwarai da gaske. Ni yana inkarin wannan.
To bai isa gare ku ba?
Ya, ni ya isa gare ni, amma bai isa da saura ba. Yau idan Honorable Aliyu Abubakar MC zai kira ni, ina tabbatar maka da dakta, wannan harka da muka ɗauko yanzu, ko ni yanzu da a ciya mu, idan Honorable Aliyu Abubakar MC ya kira ni ya ce in bata, ba zan bata ba. Domin na ga A ba zan bari ba.
Ba za ka bata ba? To.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.